Wanda suke taɓa shi Sanata Rabi'u Kwankwason ma, kamar yadda gwamna ya faɗa ya ce a bari, wala ni ma na goyi bayansa. A ba shi dama ya ɗan huce.
Za ku daina.
In ya ɗan huce ya nutsu, to kuma sai a ga me za a ɗora. Da Allah duk wanda suke taɓa shi, a ɗan bar, a bar yayana, a bar shi dan Allah a yanzu a gama haɗuwa a ga abin da zai faru. Wannan saƙona ne, Allah ku yi masa ahuwa. Ka san idan aka ce da kai mutum ina cikin koma, ai ba abin da ba zai faɗa ba.
Ku za ci da ku ci daɗi lafiya kenan.
Ai abin da nake cewa, in bai fito yayi wannan abun ya ga mutanen nan ba, in dai ba kai miki ba ne so kake Kwankwaso ya samu hawan jini ko kuma zuciyarsa ta buga, in bai wannan abun ba zai ji daɗi.
Yan gwamnati suna sauke mukamin kansu suna biyayya a wurinsa, ba ka ganin akwai mafita a can ko misali?
To ai duk wanda suka sauka sun yi daidai.
Ta wace fuska?
A to saboda ai ga alaƙar su yanzu, kaga ko kai a ce kai kana babana ne wanda ya haife ni, dai ɗa ne, in ka sauka ai daidai kai zaka ce To ai wannan auratayya ce, ba a saki.
Ba shi sirikinsa ne fa. Honorable, Ɗauraya za ka yi mana ƙarshe na saƙon ga al'ummar jihar
Muna fata a sakin.
A ƙarshe muna godewa dukkanin al'ummar jihar Kano, kuma musamman mu da aka tara a cikin jam'iyya, mu ci gaba da yawa kanmu addu'a.
Kano.
Wannan haɗin kan da muka gani na karɓar registration inda muke a haɗe, a daure a tafi a haɗan nan, in Allah iya da kowa zai samu abin da yake so. Kuma idan aka koma kuma ana wani ƙulla-ƙullar, to a ƙarshe dai mu ne za mu sake dawowa mu ji abin ba daɗi. Amma dai ni abin da nake so, muna so a riƙa wa na ƙasa adalci. Na ƙasan nan ina biyayya, kada manya kansa a sama a haɗe, amma kuma ƙasa a zo a riƙa raba kai ana faɗan da bai da amfani. Kuma tana ɗaya daga cikin abin da muke cewa kada ka zafafa baka san da wanda za ka yi ba. To kaga ga irin ta ta faru. Saboda haka yanzu ba za mu fito da wasu makamanmu ba sai mun ga an gama abin shugaban jam'iyya, an zo an fara abin primary election, mun gama tabbatar da waɗanda za a tafi da su a jam'iyyar APC, to sannan za mu buɗe makamai wanda za a yi yaƙi. Amma yanzu muna kowa da kowa fatan alkhairi. Wanda suke taɓa shi Sanata Rabi'u Kwankwason ma, kamar yadda gwamna ya faɗa ya ce a bari, wala ni ma na goyi bayansa. A ba shi dama ya ɗan huce.
Za ku daina.
In ya ɗan huce ya nutsu, to kuma sai a ga me za a ɗora. Da Allah duk wanda suke taɓa shi, a ɗan bar, a bar yayana, a bar shi dan Allah a yanzu a gama haɗuwa a ga abin da zai faru. Wannan saƙona ne, ƙwarai kuwa, eh.
Ai da ake ta cikin nan ba a
A ni na taɓa, ai na kullum na faɗa yayana ne, kuma ko yanzu na gan shi zan girmama shi. Ai haka ne, ai wannan mu'amala daban, harkar mu ta siyasa daban. Wannan shine abin da yake akwai. To da Allah a saurara Kwankwaso.
Kyale maka yayan.
A kyala Kwankwaso tukuna ya dan samu sauƙi na wannan abin da ya faru. Wannan shine abin da yake akwai.